Kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akarara daga Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma. Dangane da shirin Mu Leƙa Mu Gano da muke gabatar muku a wannan tasha, a yau shirin namu yana tare da ambasada, wato Ibrahim Bala Aboki, mai sharhin al'amuran yau da kullum kuma ɗan gwagwarmayar kwato haƙƙin ɗan adam da duk abin da ya shafi harkokin rayuwar al'umma. A barka da warhaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
To ranka ya dangane wa yau shirar tamu za mu garkata zuwa birnin tarayya Abuja, kuma a ce faɗin ƙasar nan, dangane da abin da shafi wato a ministan jin kai ta Najeriya, wadda a daidai wannan lokaci dakatacciya ce sakamakon matsaloli da aka samu a ofishinta a wasu badakalar kuɗaɗe naira miliyan 500 da wasu mutsa-mutsai, wanda a daidai wannan lokaci mutane 'yan Najeriya ke ta sharhi kan irin abin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda ba a taɓa yi ba, a daidai wannan lokacin shine wanda ya fara. A matsayin ku wanda kuke gwagwarmayar kwato haƙƙin al'umma da kuma gwagwarmayar wato ganin cewa abubuwa suna tafiya daidai a wannan ƙasa tamu, a me za ka ce akan wannan a ƙoƙari da shi shugaban ƙasa ya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ambassador Ibrahim Bala Aboki, National Coordinator na Project Rescue Nigerian Team. Mun daɗe muna gaya wa mutane al'amuran yau da kullum game da shugabancin ƙasar nan cewa a shugabancin ƙasar nan uzuri. Domin shi tikitin nan na Bola Tinubu da His Excellency Kashim Shettima wani abu ne, wani alkhairi wanda Allah ne ya kawo shi, ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Sannan kuma mu mun sani cewa a daidai gwargwado a matakin da suke kai mataki ne na gyara, kuma ɗan Najeriya abin da ya kamata ya musu shine addu'a. To yanzu a hankali a hankali kuna ganin bambancin. Za ku ji mutane sau da yawa in ina accusing shugaba Buhari, wasu suka ce a'a, ai ya riga ya tafiya ga to ai saboda mun san damejin da ya fi kuma suna damage control ne. Kuma wannan mulkin da wancan ba iri ɗaya ba ne.
Wato akwai bambanci.
Dole akwai bambanci. Ga misali nan, a lokacin Buhari, shi Buhari duk wanda ya zo ya aiki da shi tamkar kamar ya zo da shi ne ya azurta shi ta hanya mara kyau. Ya ce ya ba shi dama in ana complain ma akan mutum, da wuya ka ji ya taɓa mutumin nan ko ya zamanto ya yi wani abu akan Amma yau ga shi His Excellency Bola Ahmed Tinubu, wanda uba ne daman jigo ne a cikin harkokin Najeriya, yau kuma ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
A kansa.
Daga naɗa wannan minista, garin binciken wata minista sai aka ce
An je bincike haka gano wata badakala kuma.
To kuma take ya yaron wannan duk ya hada ya ce a bincike su. To wannan irin action ɗin in za a ke samun wannan abin, to shine Najeriya za ta zauna lafiya, saboda daman corruption ne ya yawa. Mutane suna tunanin in sun zo maimakon su taimaki al'umma sai suke ƙoƙarin taimakon kansu, wanda taimakon kan nan nasu ba abin da zai sai dai cutar da su, saboda daga duniya ai lahira za a tafi. An je lahira ko menene aikin da kai? Wakilci ne na al'ummar Najeriya, mutum wajen miliyan 200 da wani abu.
Allah baka amana su.
Allah ya baka amana su. In ka ci amana su, yaya za ka warware wannan a wajen Ubangiji? Wannan abin da mutane suke manta ke.
To ya ka kalli yadda ƙasashen duniya za su kalli Najeriya irin ɗaukar matakai na daƙile wato ita kanta wannan hukuma ta EFCC da daƙile irin wannan harkoki da suka kullo a ƙasar domin ci gaba?
A koda yaushe in mutum ya abin kirki ai ana faɗa, in yi abin kuma da ba daidai ba akan ba shi shawara. Amma dai a shawarwari da kuma abubuwan da ke tafiya, mun daɗe muna gaya mutane a gwamnatin nan uzuri, ba a kai matakin da ya kamata ake zagin ta ko kuma ake ce mata ba ta yi ba ko kuma a yi mata Allah wadai, saboda ana tafi a hankali. In aka yi haƙuri za a ga duk abin da ba a zato zai faru zai faru. Ni in zan yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ma, ai abin da ya kamata na farko ma ya gaggauta yi shine fara kama Janar Muhammadu Buhari.
Domin a dalili?
Dalili gaba ɗaya matsalar da Najeriya take ciki a yau, a daina wani zancen wasu shugabancin ƙasa baya, kowa da irin nashi, amma na Buhari ya ninka baninkin baninkin, ya jefa ƙasar nan a masifa da bala'in da mutane in suka zauna suka nutsu za su gane cewa
Baka ya ce shi ya mulki lami lafiya lau ba?
Ya yi mulki lami lafiya a iya tunaninsa, saboda Allah ya mata lala ya abin duk da yake so, kuma zai je haɗu da Ubangiji, domin mutanen Najeriya bai nemi su yafe mar ba, nunawa ya ma bai san ma ana yin wasu abubuwan. To kuma wannan hakki ne.
Akwai mukarraban gwamnatinsa da dama yanzu wanda kamar ana kallon kamar Tinubu yana wa ita gwamnatin baya bitar kulli, ana ta a gayyata su hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, ana ci gaba da tuhumar su. Baka ganin wannan zai dan kawo a wata alaƙa ta ɗan katse tsakanin su da shugaba Buhari kada binciken ya tsanani?
Ai amana ce aka baka, dan Buhari sai shi ya yadda ya shiga wuta? Ai ba za ka ce dan wani ka ya zo ya yi dan kana so ya tabbata kawai kai kuma sai ka zo ka yi aikin haramci ba. Ai duk abin da za ka yi tun a amana ce, tun in shi ya ci amana kai ma sai ka ci amana. Yau ko ɗanka ne ya mulki ko babanka ne ya mulki, in bai daidai ba a ka'idar da ka zo ka tarar da ita, ai kai ma ka ɗora akan daidai. In za ka yi daidai, duk wanda ya kama ka kama shi za ka yi aiki.
Ka kama shi, inda kamun nan shine mafita, ka kama shi ya dawo da abubuwan da suke faruwa. Buhari ba ce ɗaure su Emefiele nan gindi ba, duk waɗannan mutanen da suka zo suka yi iskanci a ƙasar nan, suka sace kuɗin Najeriya, suka yi abubuwan da suka dama. An taɓa samun lokacin da ana ta magana armed robber, ana magana kidnapper, ana magana waye, ga manya-manyan kidnappers, ga manya-manyan armed robbers, shugabannin da ministocinsa gaba ɗaya ba a iya tuna su sai in an tuna da shari. To in ana duk wanda kaga ya tuna minista ɗaya na Buhari, to sharin sa ya tuno, ba wai alherinsa ba. Alherin ɗaya daga cikin su baya sawa a tuna su ne. Har yanzu ban tuno wanda za a ce ga wani abu da ya na zo a zo a gani a faɗa wai a ce ya kyautata ba a lokacin mulki. So mutanen nan ga su nan, duk ministocin da suka zo suka yi da Buhari, ba wani mutum ɗaya da ɗan adam yake iya tunawa ko ɗan Najeriya yake iya tunawa wai cewa akan aikin alheri da ya yi, babu shi. Sai dai in maybe ko ɗan uwansa ne ko wani na jikinsa ne wanda yake ɗan ba wani
Amma yanzu ai a shi dakataccen banki kwanakin baya an gano su biliyoyin naira, kuma a yanzu a daidai wannan lokacin da aka gano yau ɗin nan a daren aka ba da belinsa misalin ƙarfe dab da wajen 3n dare. A daga bisani kuma shi kansa ya ɗauka ƙara zuwa kotu, yana neman wasu haƙoƙinsa a gurin gwamnatin tarayya irin ɓata masa lokaci da sauransu, har ma kotu ta ce a bashi naira miliyan 100. Ya ka kalli wannan hukunci da irin wannan abubuwa suka kasance a irin wannan umarnin da kotu ta bayar akan shi Emefiele, ganin ga tuhumar da ake masa?
Eh to, wannan wani abu ne kuma da ba mu san me suka duba ba, kuma ba mu san akan me aka yi ƙarar ba. Shi shari'a saɓanin hankali, shi alƙali in zai yi judgment akan abin da kake ƙara zai yi judgment. An ce ya ce an ɓata masa suna, muddin wanda suka zo da bayanin ba su zo da wani proof ba, definitely kotu za ta ba shi rinjaye na cewa tunda ba proof, definitely sun ɓata masa suna. Amma in suka zo da proof na wannan abubuwan da suka ce ya aikata ko makamancin haka, ba ta yadda za a ce ma a ci su tara ko makamancin haka. Su ma hukumomin tsaron ya kamata suke kula da duk abin da suka sai sun tabbatar da abu sannan za su aikata shi. In baka tabbatar da abu ba, kar ka faɗe shi kuma kar ka yi shi. In ka tabbatar sai ka yi shi. Amma zancen ma a ba da beli, ai irin su Emefiele ma da sauran irin waɗannan, irin su Hadi Sirika da sauran, ai hukunci ma bi inda a ce kawai da ka ake hukunci, ai rarrataye su za a yi.
Wani ma ce wai da a China ne da tuni labari ya wuce.
Babu zancen a China ko a Najeriya in za a yi gaskiya rataye su za a yi, saboda mutum dubu, mutum miliyan nawa suka kashe a Najeriya da ransu sun mutu a mace, mutum nawa suka kashe.
Ba ka ganin da akan bakin aiki ne wajen gudanar da aikace aikacen su na
Wani aiki a wani aiki a yaƙi ne? Sun ɗebe kuɗin talakawa, sun ɗebe kuɗin yan fensho, sun ɗebe kuɗin kowa, sun cinye su kaɗai. Mutane suna cikin wani hali a Najeriya, amma su ko a jikinsu ba damuwarsu ba ce, suna mantawa kamar za a mutu a tarar da Ubangiji. Wannan shine kuskuren da suke. Kuma abin da zai baka mamaki, musulman cikinsu da suka san hukuncin nan kuma suka yarda cewa za a koma ga Allah, daga su har shugaban ƙasa Buhari sun san da sarƙa za su duro gaban Allah subhanahu wataala. Wai shin ya za su yi su wanke wannan sarƙar? Wai ya billah.
Amma shi lokacin shugaba Buhari kaga ya ba kowa dama ne, kar a ce bai ba 'yan arewa, su suka samu samun kujeru mafi yawa a doron mulki, amma kuma ana zargin cewa ba su yi abubuwan da ya kamata ba. To ba ganin cewa shi ba laifinsa ba ne?
Ba magana da ba laifi ba. Yau in kana jagoranci a gidanka, in wani abu ya faru a gidanka, laifin waye? In ɗanka ya zama kangararre ko ya zama ɗan iska ko ya zama wani iri, laifin waye? Ba laifin mai gida ba? Sai a ce laifin makwabcinka ne ko kuma laifin ƙannanci ne? Kai ne mai gida. Shi shugaban ƙasa in ba zai iya ba a lokacin ya resign mana, ya ce ya haƙura ba zai iya ba, tunda bayan da ya san Najeriya za ta kasance ya kasance ba.
Kamar matsalar canjin kuɗin nan, an ce a wani ɗan uwan Buhari, wani Tunde, wane ne, Yusuf Tunde, shine ya ba suka yi shawara wa Emefiele aka yi wannan harkar canjin kuɗi ta jawo 'yan Najeriya wahala. Amma har yanzu ɓangaren su shi wannan wanda aka ce da shi aka haɗa bakin har yanzu bai fito ya musanta wannan zargin ba.
Eh to, wannan duka ba ɗaya kuce nace ɗin da ake wannan wata magana ce hiya sai ba ka ɗaura ta akan matsayin masala. Saboda duk mutanen da maganar da ba ta da wani proof a kai, baka da wani matsala. Ba ta yanda Tunde who is Tunde, yaron gida ne na Buhari. Kawai Buhari ne ya zama da shi wani mutum har ya wuce ministers, ya wuce kowa ma kusan a gaban ma a cikin doron Najeriya. But amma wannan ba za ka kalle shi a matsayin wai ya isa ya ba da shawara ba.
Ai wani abu.
Ai in an ce maka ya ba da shawara a wani abu, ai kai ganganci ne ma kai ka yarda da wannan.
Ya zama wani iri kenan.
But amma abin da za ka ɗauka kawai shine shi Janar Muhammadu Buhari da shi aka yi shawara, amma kuma ya kwafsa.
Ya yawa, tun da akwai wata hira aka yake cewa ya zo ya same shi kan maganar canjin kuɗin, shi da kansa ya faɗi wannan.
Ai ba zai taɓa yiwuwa su yi ba sanin Buhari ba a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya. Duk masifar da ɗan Najeriya ya shiga, Buhari ne ya jefa shi kawai.
Ambasada Ibrahim Bala Aboki, ɗan gwagwarmaya, kuma a cikin wannan shiri na Muleka Mu Gano, wanda ni Haruna Akara ɗa na shirya na gabatar, a sai a sallama da masu kallo.
Ambassador.
Muna godiya masu sauraron mu, kuma don Allah a yi hattara, a kula da kyau, a taimaka wa juna, domin shi Allah subhanahu wata'ala ga mu musulmai ya yi zakka a cikin shika-shikan musulunci, kuma ba wata unguwa ko kuma wani shahi na ƙasar nan wanda Allah bai tada attajirai ba. To in suna fitar da zakkan nan daidai, ai duk wannan raɗaɗin duk ba za a same shi ba. Allah ya haƙuri saboda a samu sauƙi a ƙasa, samu sauƙi a tsakanin maƙwabta Da al'umma baki ɗaya.
Al'umma ba.
Sannan kuma maƙwabta a kula da 'yan uwa da abokan arziki wajen taimaka musu da abin da zai zamanto ya taimaka wa yaransu da iyalansu. In ba haka ba, yaran su ne za su dawo su gagare ka, a rasa ma ya za ka yi. Allah ya sa mu dace.
To jama'a, kun ji dai tattauna da muka yi a madadin ni Haruna Kanada, sai mu ce a tare mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.